Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da ake kokawa kan yadda shari'u a Najeriya ke tafiyar wahainiya, hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya ta ce sama da fursunoni 8,000 ne suka samu taɓin hankali saboda yanayin da ake tsare da su.
Kana tsalle, kana tumuwa da ƙasa, kana faɗuwa, bakin kana kumfa.
Wasu ɗalibai masu baka da kwalin digiri a matsayinsu na ɗaliban tsangayar muhalli sun ce sun gano nan gaba kaɗan akwai yiwuwar sharar juji ta yi wa fetur yankan kunkurin bala ta fannin kuɗi a duniya. Idan kun biyo mu kwa ji dalili.
Akwai robobi wanda suke guntu na ruwa ko na lemu da aka sha, mun mayar da su zuwa wasu decorative items, kayan ado.
Ke duniya, wai dan Allah ina za ki da mu ne? Yanzu haka dai wani uba ya rasa ransa bayan da ɗan da ya haifa ya kwala masa taɓarya a tsakiyar ka. Jiya zai zo da ci gaban labarin garin sirrin ɓoye. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum, shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka saje da wannan zamani har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma dai mabiya masabar wannan shiri, cewa mai ƙarfi ba zai gane ba shi da ƙarfi ba sai lokacin da ya ce zai yi faɗa da ikon Allah. Mai sauraro, duk wanda ya ƙi taimakawa masoyinsa kuma yana nan yana nan sai Allah ya jarabe shi da yi wa maƙiyinsa hidima, ta yadda kana taimakonsa yana zagin ka. Ko da yake ita rayuwar duniya idan baka taimaki mutane ba, ba laifi ba ne a addini, amma ka sani ba za ka taɓa ganin daidai ba a al'amuranka na yau da kullum. Allah ka ba mu ikon taimakawa junanmu, kuma da fatan za mu ci gaba da duba da mai ganin don gudun yin saƙa a mugun tsare. Kuma yau bari mu faro wannan shiri na yau da gobe da yin taza da tsifa kan halin da mutane ke cewa suna ciki na kuncin rayuwa, kuncin rayuwar da ke tafe da guguwa kala-kala, kama daga kan fatara da talauci, rashin ilimin zamantakewa da makamantansu, wadda kamar yadda ma'abota hankali suka lura kuma suke faɗa, duk lokacin da aka samu kai a irin wannan yanayi, ta talata ake tsinta a Laraba, saboda ko ba komai shi martabar galan da ake ji da ganinsa kowanne iri ne murfinsa, in ji Hausawa. Da yake masu azancin magana kan ce dole ne kare ya bi karya, in ya bi tunkiya a kashe shi. Kuncin rayuwar da ake cewa ana ciki, marar kare ma ya san me ƙaura yake nufi idan ya ji an ce cau. To amma abin tambayar a nan shine, shin surutun da muke ta faman yi cewa a cikin kunci muke, wani shine silar jefa mu a cikin masifa, maslaha ce ta kamo bakin zaren ko kuwa a'a? Mai sauraro, idan baka sani baka sani, ni'imar da duk Allah ya yi wa mutum ya raina, shi kuma wani ita yake nema, wadda hakan ke nuni da cewa mai tsoron zuba gona taki a rayuwa, mai yiwuwa ita wannan gona ɗin ba ta mahaifinsa ba ce. A dunkule ɗaya, mai sauraro, halin da ake ciki ana so mu faɗa ko ba a so, mun sha gaya muku cewa gwamnati ita kaɗai ba za ta iya magance mana komai ba, amma haƙƙinta ne ta samar da yanayin da mafi akasarin mutane za su fita daga halin da ake ciki, shine babban aikinta. Mai sauraro, da Allah ya yi wa ɗan adam ƙwaƙwalwa ba fa kawai ya yi masa ba ne don ya dinga adana hayaƙin wiwi a cikinta ba, ko kuma yana ƙidaya motoci da gidaje ba. Sam, ƙwaƙwalwar da aka yi maka ko aka yi miki shine ta zama silar maida ka na daban tsakanin jama'arka ta hanyar yin amfani da ita wajen sarrafa baiwar da Allah ya yi maka a matsayin ka na bani Adama domin ka amfani kanka da sauran mutanen duniya. Shi yasa fa, mai sauraro, ake ganin mutanen da suka fita daga cikin kuncin talauci ko kakanikayin rayuwar da tarihi ya nuna suna ciki a baya, ba fa haka kurum suka tsinci kansu a cikin daular da muke ganin su ba. A'a, amfani suka yi da number 6 ɗinsu wajen ƙullatan, kamo can, warware can, har Allah ya tarfawa garin su nono. Ga misali, mai sauraro, Bill Gates mai kamfanin na'ura mai ƙwaƙwalwa ta Microsoft da ya zama zakaran gwajin dafi, da kwakwalwarsa ya yi amfani ya nema kansa mafita, yanzu yana cikin manyan ƙashin bayan masu arzikin duniya. Mark Zuckerberg mamallakin kamfanin Meta, jimlatan WhatsApp da Facebook da suka zama mana jini wajen ƙulla kasuwanci da sauran mu'amaloli na yau da kullum, akan tabarmarsa yana kwance ya yi tunanin yadda zai ƙirƙiri shafin Facebook, ba shago ne da shi ko kuɗin gado aka mutu aka bar masa ba. A'a, da kwakwalwarsa ya amfani, yanzu shi ma ya fada cikin mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Hatta masu kuɗinmu na nan haka, irin su Dangote da ake ganin dukiyarsu ta kai inda ta kai, kullum kwakwalensu a cikin caji take.
Honorable Yusuf Mai Gari, masani kan al'amuran yau da kullum, ya ce babu babbar baiwar da Allah ke yi wa ɗan adam bayan lafiya da ta wuce ƙarfin ƙwaƙwalwa, domin ita ƙwaƙwalwa in dai kana da ita to mabuɗin arzikinka aka baka a hannunka, ya rage naka ka tsaya wasu su dinga sarrafa maka ita ko ka yi amfani da abarka ka rufa wa kanka asiri.
Ilimi da ƙwaƙwalwa suna tafa tare. A dukkanin halittu a doron ƙasa babu abin da ya fi bil'adama kirkire-kirkire. Kaga dai shi ba aljani ba ne. Ba iya tashi daga nan ya tafi Maka ya yi sallah ko ya ruga da gudu ya tafi Japan kamar yadda aljani yake, wanda yake tafiya kamar zuciya, domin aljani ya fi jirgin sama gudu. Har ila hazar yau idan na ga yanda tsuntsaye suke tashi ina al'ajabi, amma sai na ga bil adama ya yi katon tsuntsu zai dora yan uwansa da kayayyakin su sama da mutum 500, ya ɗauke su su tashi sama su yi tafiya, tafiyar da a da can shekara wajen 100 da suka wuce sai an shekara guda kafin a irin wannan tafiyar, sai a cikin awoyi kaɗan. To ka duba yadda yanzu abin da kake daga gidanka, abin da wayarka take yi idan kana neman ilimi, in dai ilimin nan ba wani ilimi ba ne wanda zai shafi addininka, to kar ka yi shi, ba ku haka ba ne. Ilimi da zai cuci mutane ba a so kai. Ilimi da zai lalata addininka, domin addininka shine abin da ya kawo ka duniya, domin Allah na cewa bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa. Wallahi na yi karatu na duk wasu manyan-manyan addinan duniya, ba wanda ban karanta ba, kuma har yau ina karantawa, amma ban ga wanda ya kyafe ya fito da wasu abubuwa akan tauhidi irin addinin musulunci ba, musamman Qur'ani. To inda Qur'ani bai maka birki ba, ya saka bari wani mutum ya maka birki?
Mai sauraro, mun ɗauko wannan magana ne fa yau saboda jarabawar da ke shirin tunkaro duniya nan da shekaru 10 masu zuwa, kamar yadda masana suka bayyana, jari hujja zai gama mamaye duniya kenan kafin waɗannan shekaru, ta yadda abin da gwamnatoci za su iya yi kaɗai shine su ba wa mutane tsaron lafiya da dukiyoyinsu, wadda hakan ce za ta kawo ƙarshen cima zaune tsakanin al'umma. Wato gwamnati ta daina kashe kuɗaɗenta wajen biyan albashi sai ga waɗanda za su taimaka mata wajen cimma manufofin da ta sanya a gaba. Yanzu haka, mai sauraro, akwai jihohin da ko a nan Najeriya ba su gama cike umarnin biyan mafi ƙarancin albashi ba, albashin da inda mutum da shi ya dogara yana cikin taskun rayuwa. Tunda dai dama akwai binciken da muka taɓa baku labari a baya da ke nuni da cewa a ƙasashen da suka ci gaba bambancin da ke akwai tsakanin ma'aikacin gwamnati da almajiri shine shi almajiri yana riƙe ƙoƙo. Kusan kullum da idan ka kwana ka tashi, mai sauraro, sai ka ji wani kamfani ko wata hukuma ta gwamnati ta kori ma'aikata saboda ba a buƙatar aikin su, wadda hakan ke ƙara nuni da cewa sabbin dabarun da ake shigowa da su na zamani a duniya zai sa neman abinci ya zama gwargwadon basirar ka da gudunmawar da kake bayarwa a wajen da kake aiki, gwargwadon yadda za a riƙe ka a wajen, wadda hakan ke nuni da cewa muna so ko ba ma so mu faɗa a layin gaya kanmu gaskiya, nan gaba kaɗan dole ne kowa ya aiki da ƙwaƙwalwarsa ko kuma wasu su ɗau hayar ta ƙwaƙwalwar, saboda an kusa kaiwa gabar da kowa zai fara sallah da karatunsa. Bari mu jingine wannan batu haka, mai sauraro, yau kwana 10 kenan cif da yin tattakin Malam Lawan Zai, matashi masoyin Dan Mudi, wadda ya tafi Kano ta hanyar tattaki a ƙasa domin ganin sun gana da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda shi Lawan masoyin Dan Mudi ya ce akwai wata gagarumar tsaraba da ke da daraja mai girma, kuma ya tanade ta ne domin kaiwa gwamnan Kano a matsayin kyauta saboda wata bajinta da ya nuna jihar Jigawa. Bayan shigarsa wancan gari bai samu ganin gwamna ba kwana da kwanaki saboda yadda jami'ai suka yi masa shinge, kuma a kafafen sada zumunta yake gaya wa duniya cewa muddin ba su ido huɗu da gwamnan Kano ba to ko shekara ne sai ya shafe ba zai dawo ba, muddin a ƙasa ba ta cimma ruwa ba. Dangane da wannan ƙuduri na Lawan Zai ya sa ya gamu da ƙalubale kala-kala na kwana a gefen shataletalen gaban gidan gwamnatin Kano. Ƙarshe ma ya faɗa komar 'yan sanda suka dafe shi, aka yi caji ofis da shi. Ana wannan cikumar ɗane wani tudu wani gangare, aka karɓo shi daga caji ofis ɗin 'yan sanda da red aka wuce da shi gidan gwamnati. Amma kash, aka taras da gwamna ya yi tafiya zuwa Abuja kuma ba a san ranar da zai dawo ba. To yau ɗin nan, mai sauraro, a nan birnin Dutse mun yi ido huɗu da Lawan Zai, ba kuma tare da ya ga gwamnan Kano ba, ko ina a kwana har ya dawo nan Dutse ba tare da cika wannan muradi nasa ba. Ga Lawan Zai zai mana tafsirin matsayar kalamansa.
So alhamdulillah, kamar yadda na faɗa kan cewa ba zan dawo ba sai na yi tozali da mai girma Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Zan iya cewa kwalliya ta kusa biyan kuɗin sabulu. Dalili kuwa shine a ranar da a gabana mai girma gwamna ya fita ranar Asabar da safe. So daga nan ashe airport aka yi da shi ya tafi Abuja. To ni kuma ban samu damar shiga government house ba sai da yamma. To amma duk da haka makarrabansa sun tarbe ni, sun yi min duk abin da ya dace, kuma sun haɗa ni da shi mun yi waya. Kuma ya ce insha Allahu in ya dawo, insha Allahu zai kira ni domin mu zauna mu tattauna.
Ina ka bar tsarabar tasu?
Tsaraba ta, kamar yadda na faɗa maka na cewa zan ƙara komawa kanan domin mu gana da shi mu tattauna, yanzu haka tsarabarsa da na kai mai tana gidan gwamnati, an ajiye min ita kan cewa in ya dawo daga Abuja zan je ni in gabatar da abin da nake so in gabatar.
To idan ba a kira ka ba?
In ba a kira ni ba zan taka in ƙara komawa. Ballantana insha Allahu duk da dai mun yi waya da shi, a mai girma gwamna mun yi waya da shi, ya tabbatar min da hakan, kuma na san mutum ne wadda kalamu washit.
Amma Lawan Zai, in za ka koma din da tattaki za ka koma?
Gaskiya ba zan koma da tattaki ba.
Me yasa?
Saboda irin wahalar da na sha a hanya.
Wace irin wahala?
A ba kafafuwa na ba sun kumbura, na jigata sosai, ga sauro ga ruwa.
Amma yanzu da muka tsince ka kamar ruwan dare a kafa gadau.
A ba a kafa na dawo gaskiya, dawowa ta a mota na dawo.
To an ce ka gama da ƙalubale na cizon sauro, kwana a shatale-tale, Lawan Zai, kuma har da caji ofis ɗin 'yan sanda.
Gaskiya ne wannan duk ba ƙarya, na sha wahala, na kwana a shatale-tale a bridge ƙarƙashin flyover nan na kwana, haka zalika ɗauka na da aka kai ni ofishin 'yan sanda, gaskiya ne. So amma duk ba su fahimce ni ba ne da manufata, kuma da suka fahimta sun ban haƙuri sosai, haƙuri fiye da ba a zato.
Amma dai yanzu in na fahimci Lawan Zai ko ba zai haƙura ba har sai ya yi tozali da gwamna.
A hakikanin gaskiya ba zan haƙura ba sai na yi tozali da gwamna, saboda me? Saboda manufata da na yi wa Abba Kabir wannan abun.
Amma saboda me kai wannan abun?
To hakikanin gaskiya mutane suna ta nuna challenging ɗinsu a kaina akan wannan tattaki da na yi, wadda ba komai ba ne yasa, saboda mai girma gwamnan jihar Jigawa ne. Wannan lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, a wannan lokacin Abba Kabir Yusuf ya zo ya jagoranci jana'izar ta har aka kai ta aka binne, sakamakon gwamna bai iso ba, yana hanya ƙasar China.
Ɗaya.
So bugu da ƙari wannan dalili, ni kuma kowa ya san ni, ana ce mun Lawan Habibu masoyin Dan Modi, Lawan Zai masoyin Dan Modi. To ni cikakken ƙaunar Dan Modi ne a raina. To wannan abin da ya na ga ya cancanta, mu mutanen Jigawa ya mana komai, ya kamata in je in karrama, ya karrama ma da kafa zan je na har Kano, shine dalilin tattaki.
Idan da wani abu da in ka koma, Masu sauraro suna jin ka.
Na.
Da abin da ya faru daga baya za mu zo a raba da masu sauraro.
To ba matsala, na gode. Gaskiya ne, na gode.
Bari mu je ga labarin wasu ɗaliban tsangayar muhalli a jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan Dutse FUD, inda a jiya suka yi bikin dasa bishiyoyi da sarrafa shara ta koma dukiya a harabar makarantar dan yaƙi da ɗumamar yanayi da kwararowar hamada, kamar yadda za ku ji ta cikin rahoton da Auwalu Sabo Galadanci ya haɗa mana.
A cewar shugabar ƙungiyar Eco Constructors, ɗaliba Basma Yunusa Aliyu, sun gudanar da bikin nasu ne a makarantar sakamakon sun ga kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Za mu dasa wasu kuma za mu ƙara wayar musu da abin da ya sa muka shirya wannan biki a cikin makarantarmu, saboda mun fuffuta cikin gari, secondary school, mun je Gadadin, mun je su Madobi, duk mun yi wa'annan programs, so sun ɗauke shi da mahimmanci. So alhamdulillah mun je mun duba duka bishiyun sun fara tashi, babu wanda ya mutu a ciki.
Haka zalika ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar, Usman Muhammad Sani, ya bayyana irin salon da suke yi na mai da shara zuwa dukiya.
Za ka ga akwai robobi wanda suke guntu na ruwa ko na lemu da aka sha, mun mai da su zuwa wasu decorative items, kayan ado na office ko kuma na falo. Bayan wannan ana samun abubuwa da ake samarwa wanda suke asali sun zama marasa amfani daga harkar amfanin gona, muna iya juyar da su su koma taki.
Shi kuwa a nasa jawabin, Dr. Nasir Umar Muhammad na sashen jin daɗi da walwalar ɗaliban jami'ar ya ce ɗaliban sun zo da hanyar da 'yan Jigawa za su sha rashe da gwaɓe.
Su ƙungiyar da suka zo da wani abu na Eco Constructors abu ne mai matuƙar farantawa duk wanda yake da alaka da harkar muhalli rai, kuma mun ji daɗi ƙwarai da suka gayyace mu, kuma sun yi ƙoƙari matuƙa, kuma mun yaba da ƙoƙarin nasu, musamman saboda harka ce da suke kallon shigo da yara da kuma mata yadda za su iya samar da hanyar da za su dogara da kai ta wajen shuka abin da ake cewa economic trees, wannan abubuwan da za su zama an shuka sun girma kuma an amfana. To suna da alaka ake direct alaka Ta kai tsaye zuwa mutanen gari.
A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban jami'ar Malam Ahmad Mahmud Gumel ya yaba wa ɗaliban, a cewarsa sun zo da maganin mashaƙon da ke shaƙe maƙogwaron duniya.
Da kaga ana yin bikin nan, wani tunani ne na ɗalibanmu wanda suka damu da muhalli. In ka je kanti ka yi siyayya, a leda za a sama, kuma wannan ledar in ka yar da ita sai ta shekara 1000 ba ta lalace.
To a nan sai dai mu ce ɗalibai Allah ƙara basira, kuma Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Yanzu sai gaban wata babbar kotun jiha a Kano, inda ta ci gaba da sauraron karar nan ta wasu 'yan kasuwa fiye da 5,000 sakamakon tashin da aka yi musu a shagunansu ba tare da gwamnati ta ce musu cikanka ba. Wakilinmu Aliyu Adamu Kwaram yana da ci gaban labarin yadda shari'ar ta kaya.
Babbar kotun jihar mai lamba 26 da ke zamanta a Miller Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hanif Sunusi Yusuf ta ci gaba da sauraron karar da kanada da matsakaitan 'yan kasuwar Abubakar Rimi ta Sabon Gari ta shigar gaban kotun, bisa yadda suke zargin an tauye musu haƙƙinsu da yadda tsohuwar gwamnatin Kanan da ta gabata ta tashe su daga inda suke cin abincinsu, sama da su mutane 5,000. A zaman kotun na wannan rana, bayan lauyan da ke tsaya wanda ake kara na ɗaya da na biyu da kuma na uku, wato kamfanin M&A Attach Construction da kuma Alhaji Musa, ya soki hurumin kotun akan sauraron karar, inda kotun ta ce tana da hurumin sauraron karar, kuma kotun ta yi hukunci akan za ta saurari karar daga farko har ƙarshe. Bayan fitowa daga kotun, wakilinmu Aminu Abdullahi Baka Noma ya zanta da lauyan waɗanda aka yi kara, wato Barista Awwal Shehu, akan yadda zaman ya wakana, inda ya masa ƙarin haske dangane da zaman na wannan rana.
To kotu dai abin da ta ce ita yanzu a wannan gabar, saboda mun taso da wasu abu masu muhimmanci na cewa kori ƙara, ta ce ita tana so ta ji case ɗin ne gabaki ɗaya, saboda bai kamata a ce a wannan gabar ba ta yi saurin korarsa. Tana so ta yi kowane ɓangare adalci. To kuma ka san kotu, kowane mutum ya zo gabanta adalci ake so.
A nasa ɓangaren, lauyan masu ƙara Barista Yusuf Ali Faragai mun soji daga bakinsa, amma bai ce komai ba. Hakan ne ta sa maka waya ga masu ƙara a gaban kotun, inda sakataren ƙungiyar ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwar Abubakar Rimi ta Sabon Gari, Sani Kabiru Mai Arsenal, ya bayyana wakilinmu dalilin ƙarar.
Babban matsalar mu a nan, mun samu kanmu cikin ibtila'i ne cikin waccan gwamnati ta zo ta muna cikin zaman mu, ga waje na masu kuɗi, ga waje na matsa na wasu manyan mutane, ba a tashe su ba, mu sai aka zo wajen mu saboda ba mu da gata aka tashe mu. Kuma tashin da aka mana bisa tsari na yaudara, ku tashi za a zamanantar muku da waje, in an gama ku dawo. Sanadin wannan al'amari 'yan kasuwan mu ƙanana da matsakaita duk gaba ɗaya jarin su ya kare, wasu hawan jini ya kama su, wasu suka bar kasuwar. To wannan dalili ne yasa muka ba za mu iya zama ba, muka tashi a cikin a kungiyance muka kawo ƙara wannan kotu mai adalci. Saboda haka mu a yau babu abin da za mu cewa Allah sai dai godiya, dama shi muke gaya, ba mu da wani ƙarfi in ba na Allah ba. Kaf kasuwar Sabon Gari babu wajen talaka, wajen talakan da ya rage shine waccan gwamnatin duk ta kore su. An zo an yi kashin dankali a kasuwar Sabon Gari. To dalilin zuwan mu wannan kotu kenan, kuma muna yi wa Allah godiya da wannan nasara da ya ba mu, kotu ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da yin wannan shari'a.
To Allah daidaita.
Akwai labarin wani ɗalibin jami'a da ya kashe kansa, wai saboda ya faɗa jarabawa, in ji wakiliyar Musaratu Muhammad Kiyawa.
Hukumar Jami'ar Obafemi Awolowo da ke jihar Osun ta tabbatar da mutuwar wani ɗalibi mai suna Ajibola Ibitayo wanda ake zargin ya kashe kansa. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar Mr. Abiodun Olarenwaju ya fitar a yau Alhamis ya ce ɗalibin wanda yake aji na biyu ya kashe kansa ne bayan faɗuwa jarrabawar da ya rubuta. Olarenwaju ya ce an sake sakamakon jarabawa ne a ranar Laraba, kuma sakamako ya nuna cewa ɗalibin zai sake maimaita aji, wanda shine karo na biyu da zai yi hakan, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Rahotanni sun bayyana cewa ɗalibin ya yi wa kansa allura a gidan mahaifansa bayan ganin sakamakon jarabawar tasa. Shugaban jami'ar Farfesa Simon Bamire ya buƙaci iyaye da su riƙa shawartar 'ya'yansu cewa samun koma baya yayin neman nasara na cikin wani darasi na rayuwa.
To Allah ya rufe asiri. Mai sauraro, duka duka a nan wannan shiri ya kammala. A madadin kafata na abokan aiki da ke nan Freedom Radio Dutse ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan shiri Malam Alamin Falaki, Basiru Rabi Kuɗe da na shirya kuma na gabatar ke addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.